Mutuka raba da ni da ke, na ya anniyar zama da ke, mai raba ni da ke, ke na ba kullum zuciya.
Zama da ke,
Na riƙe hannunka masoyina, zan je da kai. Ko ina nake, ko me nake, na tuna da kai.
Sunana Isa Ayagi. An haife ni a jihar Kano, a ƙaramar hukumar Dala, cikin birnin Kano. A nan na tashi, kuma na yi karatun firamare a Warure Special Primary da ke a nan Aisami, sannan na tafi a JSS Warure da ke Gwale. Daga nan kuma na tafi Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies, nan ma na ƙara samun karatu. To, wannan shine dai takaitaccen tarihi na.
Fitilar zuciya, san ki ne hasken ruhi.
Ran da za ka bar ni za ta zama ranar ajalina.
Eh to, ya aka na fara waƙa? To, waƙa dai gaskiya zan ce tana cikin ƙaddara ta. Zan ce akwai abun da ka san ɗan adam ana halittar shi da abu. To, ni an halicce ni da waƙa, kusan ba gadon ta ne ba. Gidanmu ba mai yi, kakana, mahaifiyata, duk ba wani, ko babana, duk ba wani mawaƙi, amma ni Allah ya sa mun abun a cikin tunanina da kuma a halitta, an halicce ni da waƙa, haka zan iya cewa. Na fara waƙa ne tun daga makarantar Islamiyya, na fara waƙa tun daga yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh to, gaskiya waƙoƙin da na yi ba za su ƙidayu ba gaskiya, saboda na ta yi, na ta yi. Ni kaina wata waƙa tawa in aka lalubo ta sannan zan ce au, ni ne wannan dama. To, guraren da na fi yin waƙoƙi na sun haɗa da jami'o'i, don shine kusan ƙashin bayan abin da ya shigo da ni harkan waƙa, domin ɗabbaka harshen Hausa. Domin ɗabbaka harshen Hausa. Saboda haka jami'o'i ana gayyata ta gaskiya, musamman za a yi wata muƙala ta ilimi ko taron ƙarawa juna sani abin da ya shafi harkar ilimi, akan gayyata ta na zo na rera a gabansu. Sannan kuma masu sha'awar gayyata ta wajen bukukuwansu domin taya su nishaɗi sukan sa ni su biya, su ce ka zo ka nishaɗantar da mu, sannan ka ma rero mana waƙar aure ka kawo mana. Sai kuma siyasa da kuma gurare haka dai nishaɗi, abin soyayya, tunda ita ce muka fi bawa ƙarfi. To, yanda nake rubuta, yanda nake yin waƙa ya danganta. Idan ta zo rubutu, ina yin rubutu. Idan kuma ta zo min ujila, to ina yin ta da ka. Amma dai gaskiya na fi yin rubutu, saboda duk abin da ka rubuta za ka dawo ka kalla, ka duba kuskurenka, ka kuma gogewa ka sake. Amma in ka ce da ka za ka yi, to mafiya yawa ba a fiye gane kuskuren ba gaskiya. Kawai ana yin ta ne gaba gaɗi, sai daga baya zaka mutane ma masu sauraro za su dinga cewa wani ai ka yi kuskure a guri kaza, dama ba haka ka ce ba. Waƙar da ta fi bani ƙalubale a wajen yin ta ita ce waƙar Sauran Kallo. Har yanzu bana manta, ta tafi da ƙalubale da yawa, ko in ce ta zo min da ƙalubale da yawa. Kusan lokacin rubuta ta ina makaranta. Don bana mantawa dalilin yin waƙar, na je mun za mu yi exam ne, na fara exam, na fara ta muka shiga exam, duk da na yi karatu na, amma kafin mu shiga exam na fara waƙar, na fitar da amshinta da baiti ɗaya. Bayan mun gama exam, ga zafin exam na zo, kuma ga zafin rubutun waƙa, na zo na rubuta ta, kuma na zo da wani gaba-gaba na irin da salon waƙar yake, ga ta kuma a sama na yi ta, a studio ma ta bani wahala. Sannan kuma gashi bayan na zo na yi, sai waƙar ta zo da wani ƙalubalen na shi ma, sai zamana waƙar ta zo da wasu suna ɗaukar a'a ba Isa Ayagi ba ne, wasu suna ɗaukar a'a Isa Ayagi ne. Kusan har yanzu wasu ba su ɗauka cewa ni na yi wannan waƙar ba. To, amma wannan waƙar ita ce wacce ake cewa, me kamar zaki shi yake yaƙi, wanda ya yi waso hidima ce mai gwarzo. Na cire ganda, na shigo fada, almajiri ba shi bara gurin da ba ko kanzo. Na
Nisa da gida saboda so zan yi jira, wanda yake a cikin suna da sauran kallo.
Idan mutum zai fara waƙa, wace shawara zan bashi? To, zan bashi shawarwari guda uku. Na farko, ka yadda kai Bahaushe ne, wannan shine abu na farko. Sannan abu na biyu shine ka kiyaye harshenka. Shawara ta uku ita ce ka nemi yardar Allah. Kada ka je gurin boka ko wani tsubbu ko wani waye a ce ma ai wane zai baka sa'a ko zai ɗaukaka ka. A'a, ƙarshe sai ka zo ka rasa a yardar Allah, ya zamana ka gurgunta imaninka. To ka nemi yardar Allah, ka nemi addu'ar iyaye, ka bi dare. An ce man ɗalabal ula saharar liyali. Sai ka bi dare ke ta addu'a, sai ka ga inda rabon ɗaukaka, sai ga Allah ya baka. Wannan shawarar uku kawai zan bayar.
Fitilar zuciya, san kishi ne hasken ruhi. Randakin kabar ni za ta zama ranar ajalina.
Fitilar zuciya,